Haka suke tashi su ɗauki talakawansu su mai da su ‘yan uwansu. Sahabban Annabi su ne waɗanda suka buga tarihin da yau ya gagara yiwuwa. Mutum ya ce wa ɗan uwansa, zo mu je gidana ka duba matana kaza kaza, wacce ta maka zan sake ta ta yi idda ka aure ta. Yanzu waɗannan mutanen akwai abin da za mu musu sama da mu musu addu'a, mu so su, mu ƙaunace su. Kar ka yadda ka gwada imaninka da nasu, ba za ka iya ba wallahi. Mutumin da zai zo yana da jari na 100,000 ya ce wa ɗan uwansa, ɗauki 50, ɗau 50 mu tafi, Allah ya bamu. Mutumin da yake da gona 20 ya ce wa ɗan uwansa, ɗauki 10, ɗauki 10. Yaya ni da kai yau? Ina baƙin ciki da kai don saboda ka samu aiki mai maiko. Yaya halinmu yau? Muna kwana mu ci mu ƙoshi, talakawa suna mutuwa da yunwa maƙotanmu. Yaya halinmu yau? Rayuwar kashin dankali, manya a sama, ƙasa suna wahala, talakawa miskinai. Komai na mai hali daban ne. Ƙarancin tausayi, ƙarancin jin ƙai, ƙarancin tallafa ma juna. An ce mu yi koyi da su. Sunna ta gaskiya shine mu ƙoƙarin kamanta abin da waɗannan sahabban suka kamanta. Wallahi da haka ne za mu samu nasara, da haka ne za mu samu jin ƙai.